Alkamru ummul kaba'isi. Ita giya ita ce uwar dukkan wani ƙazance-ƙazance, kuma ita ce babar duk wani laifi. Idan ka sha giya, za ka iya shirka. Idan ka sha giya, za ka iya kashe mutum. Idan ka sha giya, za ka iya zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai shan giya kamar mai bautar gumaka ne, kuma duk mutumin da ya sha giya sai shaidan ya yi amfani da shi sau 70. Ni dai abin da nake gaya maka, ka daina. Na barka lafiya.
Ka bani Milo guda ɗaya, guda biyu, ka ban Peak na sachets guda biyu. Ai kina son biskit ko? Hmm? Zan sai miki biskit ki bani kin ji.
Baba, ya kai ne? Dan ba aspen nan dalla. To.
Mai gida, kaga jima da Allah, ka buge mutum sai ka ce ka buge dabba.
Guda ɗaya. Da kake wani jana ne kana gaya mu wai na buge mutum kamar na buge dabba. Mutum shi kenan ba zai uzuri a rayuwa ba.
Amma ko dabba ka buge ai ya kamata ka duba ta, ko balle mutum dan adam.
Malam, wai ya kake mu abu ne kana mu wani tsawo tsawo ne? To wannan da an buge su ma wani abu ne? Kar fa ka manta nan baban sai yake yawo a nan yana sha, yana wani mankas.
Kai da Allah saurara da wannan maganar.
Eh, ya kai ne.
Saurara, kar ka ƙara faɗa wannan maganar.
Gane kan ƙara faɗa wannan magana.
Kar ka ƙara faɗa. Za ka gaya maganar banza.
Malam, ya haka?
Kai dalla, ka baka jin abin da yake gaya mana ne?
Ya haka? A guri na kuma ka zo kai mai irin wannan abun?
Baka jin abin da yake gaya mana to?
A guri na ka zo kai mai irin wannan abun?
To cika ni. Cika ni da Allah. Cika ni.
Na san gidanku, zan zo a gidanku. Na san gidanku ai.
Ka bani kunya. Ka ci gaba da ɓata min rai a gejin shekarunka. A lokacin da ya kamata a ce an same ka a cikin masu hankali. A lokacin kuma da ya kamata a ce an same ka a cikin sahun masu nagarta. A shekarun da ya kamata a ce an same ka da ceto rayuwar waɗansu ba lalata su ba. Yanzu menene amfanin ribar wannan ko kuma kasancewarka haka?
Ki kwantar da hankalinki mama. Duk abin bai kai ga haka ba.
Kina bani mamaki. Ai abin ya wuce yadda kike nuna mun a kullum. Yo ai har shaye-shaye an ce ya faɗa bayan zama lalataccen bariki. Abdullahi, yaushe za ka tuna nauyin iyalinka ka kuma tuna mutum nawa ne a ƙarƙashinka? To ai ko dan darajar suka daidaita kanka. Raina bai taɓa ɓaci a kanka kamar irin yadda na ji labarin ka jiya ba. Ashe har shaye-shayen naka ya tsallaka ya tafi kan giya ko? Kun zata ban sani ba ne? To wannan yanayin naku ya nuna mun cewar haka ne.
Mama, ba haka ba ne, don Allah ki gafarce ni.
Ina so ka sani, wallahi idan ka ji na mutu, takaicinka ne ya kashe ni. Ban da kowa, kamar yadda na san cewar baka da kowa sai ni. Wannan ɗabi'ar da ka ɗauka, wallahi ita ce wuƙar da za ta yanke min numfashi. Idan har ka yadda cewa ni uwarka ce, ka kuma yadda cewar ni na haife ka, jini na yana tare da kai, numfashi na kuma akwai naka a ciki, ko kuma akwai nawa a cikin naka. To ina neman da ka daina wannan abun da ka ɗauko kake yi.
Ƙaddara ko sanadi. Komai idan za kai ka kula da duniya. Ka tsaye da zuciya guda ɗaya da gaskiya. Tarbiya ita shuka ce ta gaskiya. In an yi mato kai ma kai wa wani duniya.
Kina ji ko? A cikin mata a wannan zamanin abu ne mawuyaci a samu kamar ki. Haƙuri da biyayya da sauransu ko? To ina son ki ci gaba da yin wannan halayyar. Kin gane?
Ba komai Umma.
Domin duk mai haƙuri yana tare da Allah. Kuma inna Allah ma asabirin aka ce ba ko? To haƙurinki yana nan, Allah na miki tanadin shi. Kin gane?
Gaskiya ne Umma.
Ki ci gaba da yin haƙuri.
Ba komai Umma, shi ma Umma.
Ci gaba da mishi addu'a, kin san addu'ar iyaye baya faɗuwa ƙasa. Ci gaba da mishi addu'a, shi ma ina gaba da son shi ba ne Umma.
A'a, me zai hana?
In Allah ya da Allah Ubangiji zai yaye mishi.
To, Ubangiji Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya jagora.
Ba komai. Amin amin.
Ai addu'a kuma dole ne a bi ku da ita.
Amin amin. Gaskiya ne, ba za mu guje shi ba.
A'a.
Ba za mu guje shi ba. Muna nan dai muna ta addu'a Umma, kawai ke ma ki dage ki ta addu'a.
Takobin mumini ne ai dole ce addu'a, takobin mumini ce, dole ne a yi.
Na san kina yi.
Ki ƙara yin haƙuri.
Gaskiya.
Insha Allahu komai zai warware. Kin ji ko?
Komai ba komai Umma.
Ubangiji Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Amin amin Umma. Amin amin Umma.
Saki fuskar. Yauwa.
Mun gode Umma.
Ba komai.
Allah ya saka da alkhairi Umma.
Amin dan san ma'aiki.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah shi albarka.
Habiba, menene faru kuma? Na ga Khadija tana jin tsoro na.
Kada ka zarge ta da laifin komai.
Ban zarge ta ba. Dan na gane cewa laifina ne. Ni na mayar kaina dodo. Ga duniya ma balle iyalina.
Ba ma wannan ba. Sani ya ɗauko mana wani tashin hankali. Ban gane ba, baka ce komai ba.
Ai ba zan yarda da wannan magana ba ne. Sani ba zai iya ɗauko mana magana ba dan ba mai son fitina ba ne. Da a ce ni ne, komai na iya faruwa.
To baka san kaddaran ka yana iya sa kowa ya jawo magana ba? Ko ka manta da taɓan da yake jikinka ne? Taɓan da yake jikinka zai iya sa zuciyar kowa ya kekashe. To Sani ya ja ɗauko abu ya buga wani, kuma ba akan shaye-shayen da kake.
Inna lillahi. A ina kenan?
A inda na ake su sayo biredi.
Ɗauko gilanki, ɗauko gilanki. Salamu alaikum.
Yo, barka dai. Barka dai. Abdallah, ina wanda aka buge ɗin nan?
Wallahi yanzu aka ɗauke shi ranga-ranga an kai shi asibiti ma.
Haka abin yayi tsanani?
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haki. To, zo mu ji gida dai. Me ya faru ne? Me ya faru a ɗakin?
Komai, Daddy.
Ban gane komai ba. Me kake nufi?
Khadija.
Excuse me, please. Ka yi haƙuri ka jira mu da Allah.
Doctor, ta ce tana buƙata ta yanzu.
Na sani, amma yanzu ta fi buƙatar mu. Ka yi haƙuri ka ba mu dama don ceto ranta, don Allah.
Dan Allah ku yi fiye da ƙoƙari.
Insha Allah, we will try our best.
Doctor, me ya same ta?
Ta samu matsala.
Matsala? Ka gaya mana me ya same ta?
Ko na muku bayani ba za ku fuskanci abin da nake nufi ba. Saboda ta sha abubuwan da suka fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta, wanda ya taɓa mata jini da kuma lafiyarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likita, ka taimaka mana don Allah. Don Allah ka taimaka mana, likita.
Ba sai an roƙe ni ba, saboda ni likita ne na jama'a. A daina roƙona.
Likita, ya kamata ka fahimci wani abu. Uwa ce ita. Ka gane?
Gaskiya sai an mata aiki, wato operation.
Aiki? Yanzu me ake buƙata yanzu, likita? Gaya mana kawai.
Bismillah, mu ƙarasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina. Na jawo mana wallahi. Allah ya sa lokaci bai mun ƙurewar da zan kasa gane laifin da na aikata har ta faɗa cikin wannan halin ba.
Ka daina faɗan haka. Saukinta da tashinta daga Allah ne.
Haka ne. Amma ai akwai damuwa. Akwai matsala. Kuɗi shine matsalar mu. Na lalacewa da ban iya tara dukiyar da yanzu ana neman kuɗi kai tsaye za a samu ba.
Dole ne sun min sai da wani abun mu.
Kamar me kenan?
Ko da gidan da muke zaune a ciki gidanmu ne. Lafiyar Khadija ya fi mana komai a rayuwarmu. Ko ka manta farin cikin iyalinka shine farin cikin ka?
Haka ne. To, Allah ya bata lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya tashi kafaɗanta. Amma idan wani abu ya same ta wadda ba ta iya tashi ba, gaskiya zan kasance cikin rayuwana ina baƙin ciki.
Kada ka damu fa. Saukinta da tashinta daga Allah ne. Ka daina ce kai ka ɗora mata.
Ha, Ga Jamilu yanzu.
Ga irin abin da nake gaya maka akan irin wannan rayuwar da ka ɗora kanka a ciki. Yanzu me ya amfanin wannan halin da ka jefa 'yarka a ciki?
Haka ne.
Me gari ya waya akan wannan abin da ya faru? Ka gani?
Kai ɗan wanwaye, sai ka biya mu kuɗina.
Ha?
Ɓarawon banza, ɓarawon wofi. Ya? Ko kai ɗan gidan waye, sai ka biya ni kuɗina, bari in gaya maka.
A da ba wani ya ne? Ya zaki ce mai ɓarawo?
Ɓarawo ne mana.
Ɓarawo?
Ɓarawo ne, ina da evidence ɗin cewa wannan yaron ɓarawo ne.
Kin ga wallahi tallahi
Me ya faru, baiwar Allah?
Kin ga ya isa, yi shiru. Ba ki san komai ba. Ina da evidence.
Ɗana ne fa wannan.
He's an army robber, this boy.
Kar ki sake cewa ɗana Amurba. Kar ki sake.
Abdallah, ka kin ga kwantar da
Ha, da wanne za mu ji?
A'a, ya hayaniya haka?
hankalinki. Me ya faru?
Nan fa wurin marasa lafiya ne.
Doctor, can you imagine this small boy? Wannan yaro ƙaramin ya je yi min satin 1000 naira.
To yanzu akan 1,000 kike ta ɗaga murya ga marasa lafiya?
Yanzu idan yau ni na yi satan naira 5 ba za a ce min ɓarawo ba?
Look, doctor, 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 zancen banza ne wannan ma. Ɗana ba ɓarawo ba ne. Da Allah ka sake faɗa wannan maganar.
Kaga kai, kai ka ɗaukan mata kuɗi?
ba halinsa ba ne.
Eh?
Ina yake? Ina kuɗin yake?
Abin da na koya ma kenan?
Kun ji abin da ya faɗa ba?
Daga cikin abubuwan da na koya ma ban nuna maka ka ɗau abin wani ba?
Ina ce muku yaron ku ɓarawo, kun ce ba haka ba. Army robber, kuna zaune da shi a gida.
Bismillah, gashi, gashi.
Yi haƙuri, yi haƙuri, da Allah kin kwantar da hankalinki.
Just imagine.
Ya haƙuri.
Ji wannan ƙaramin yaro.
Shi kenan dai, Hajiya, shi kenan dai.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Ɓarawo kawai, army robber.
A ajiya je ki an baki kuɗin ki da Allah mu ji da abin takaicin da yake damun mu.
Hey!
Da wanne zan ji?
Ƙaramin yaro da sata.
Amma gaskiya baka kyauta mana ba. Daga cikin abubuwan da na hane ka ban nuna maka cewa ka ɗauki kayan wani ba? Ya za ka yi min haka? Me yasa ka aikata haka?
Ba ku da kuɗi, Khadija tana kwance a asibiti za ta mutu, ba zan daina samun kuɗi ba.
Dr. Ali?
I'm so sorry.
Sorry about what?
Allah ya mata rasu.
Inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cuce ni. Ka cuce rayuwata. Abdullahi, ban taɓa kallon ka a matsayin macuci ba sai yau.
da abin da za ki faɗa ki faɗa. Ni na jawo mana na yadda. Na karɓi laifi.
Ki yi haƙuri. Ta riga ta mutu, ba za ta dawo duniya ba. Ki yi haƙuri ki daina kuka.
Ka halakar da Khadija. Ka lalata farin cikin 'ya'yanka. Ka mai da Sani ɗan daba mai faɗa da makami duk akan wa akanka. Ka mai da Kabiru ɓarawo duk akan akanka. Ka mai da Khadija macacciya duk akan wa akanka. Akanka Abdul, akanka. Inna lillahi wa inna
Kaddara ko sanadi. La la la. Kaddara ko sanadi.
Allah ya karɓi ranta. Wannan ya kamata ya zama izina a gare ka. Na yadda kaga yadda abin nan ya kasance.
Ya aka yi?
Da farko ka gane dai mu jami'an tsaro ne.
Na gane, kuma na san abin da ke tafi da ku.
Muna buƙatar ƙaninka da ya kisan kai.
Yaron ya mutu ne?
Kwarai da gaske, saboda haka za mu tafi da kai idan har ba mu sami yaron ba, saboda hukuma tana neman sa, za ta tura shi kotu don a zartar masa da hukuncin kisan da ya yi.
Ku kwantar da hankalinku. Ba wani ba ne ya kashe yaron illa ni, saboda yana ce min ɗan giya.
Ka tabbatar da abin da ka faɗa? Hakan ne?
Haka ne. Ku je da ni.
Ba ma bukatan jira, kawai ku sa masa ankon.
A Sani, idan na isa da kai, in kana ƙaunata, kai shiru. Ka ji?
Corporal, arrest him!
Okay sir, you are under arrest.
Amma ya ai.
Sani, ina so ka je asibiti. Ka samu Habiba, ka kula da ita. Ku yi haƙuri. Wannan ƙaddara tana daga cikin mummunan abu da na jawo mana gaba ɗaya. Kun ji ko? Mu je.
Okay, mu je.
Come on, my friend.
Di madadi kenan hajiya ga irinsa. Ka fito?
Yawa, to ni zan fita.
To, an kai daɗe. Na yi maka magana, na maka magana akan magana Abdallah. Ka gagara ce mun komai.
Maganar Abdallah dai, kin san abun kullum mun yi abin da za mu iya. Abdallah ya ƙi jin magana, ya ƙi ya ɗauki irin nasihohin da muke masa na rayuwa. Kada ki manta, Abdallah fa ba ƙaramin yaro ba ne. Tsakanina da shi nasiha ce. Kin ga duk cikin irin abubuwan da na riƙa yi akan Abdallah, na faje har gun mai gidansa, har ofis na zauna mun tattauna. Abin mun dai rasa yadda za mu yi gaskiya mu ma.
Ranka ya daɗe. Hannunka fa baya riɓewa ka yanke kayar. Ka zama shi ya zama kai. Ba inda za ku yi za ka yi. Dole sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri ka nusantar da shi, ka sa ana yi mishi addu'a akan wannan lamari.
Kamar yadda na miki bayani, Abdallah ba fa ƙaramin yaro ba ne. Kuma kamar da yake ce ɗan uwana ne, na sani. It's true, Abdallah ɗan uwana ne, da mahaifina da mahaifinsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Har abada babu yadda zan cire Abdallah daga cikina. Amma tun da ba ƙaramin yaro ba ne shi, ya mallaki hankalin kansa har da iyali. Amma ya zaɓi ya jefa rayuwarsa cikin irin wannan rayuwar da yake tafiyar da kansa yanzu. Ya kike ga zami da shi?
To ai baka sani ba. Baka sani ba ranka ya daɗe. Irin wannan abun fa ana iya ma mutum asiri ya ta yi bai san yana yi ba. Wallahi tallahi ya dinga barin wa matansa abun kunya da 'ya'yansa.
Da Allah kun gani.
Ni tausayin matan nake yi wallahi.
Kun san wani abu? Ku daina komai ku ɗauko asiri ku ce asiri akai.
To shikenan.
Mutum shi yake sa wa kansa abu sai ki ji ana cewa asiri. So da yawa mutane suna wannan, suna jahiltar me ma asiri.
To shikenan.
Babu wani asiri da aka yi wa Abdallah, ruɗin shaiɗan ne da kuma ƙin aiki da abin da Allah ya ce da ƙaramin tunani da Allah ya sa da ya sa ya tsinci kansa a ciki, shi sa yake wannan abu. Amma mu kullum muna iya iyawanmu mu ga ya zami da shi. Amma ba zan gaza ba. Kamar yadda kika roƙa, zan ga ina zan ɗora daga inda na tsaya.
To ka duba.
Amma dai kin san na daɗe ina yi.
Na sani, na sani, na sani.
To ya zan yi?
Ƙara.
To ni zan fita.
Allah ba da sa'a.
Ba zan jima ba zan dawo.
To, Allah ya jagora.
Kin san to amin ya Allah.
Dawo lafiya.
Yawa yau kuma ina ga dai alkubus nake buƙata shi zan ci.
Yau me? Oga, alkubisin da na maka ranar ma fa ba ni na yi ba, ba iyawa na yi ba.
To ai a'a, ai daɗi yayi shi sa yau in ba alkubus ba ba zan ci komai ba. Ki san wannan. In kika yi tuwo ba zan ci ba.
To sai ran kira wanda ta taya ni ranar ta taya ni, wallahi ni ban iya wannan alkubus. A da lafiya. Wai alkubus. To wai na ma ni da aka haife ni a Bauchi har yanzu ban gama iya ba, ballanta na abincin ku na Kanawa.
Wannan ita ce ribar abin da shaye-shaye ya haifar maka. Ga ribar shaye-shaye nan a hannunka. Na tabbata za ka daɗe kana da na sanin abin da ka aikata a baya.
Me ya amfanin wannan rayuwar da ka tsinci kanka yau a cikinta?
Ni kaina na san cewa wannan adashin da na zuba ɗaukarsa bai min daɗi ba. Na kuma gane kuskure na ba tun yanzu ba.
Ni dai ba zan ce komai ba. Yanzu zan baka dama. Ubangiji yana son bawansa idan ya aikata laifi ya tuba, kuma na ga tuban a idanunka. Zan ci gaba da jiranka, ni da iyalinka har iya adadin shekarun da aka yanke maka. Sai dai dan Allah dan Annabi ina roƙonka. Dan Allah, dan Annabi, ka zo min da sakamako mai kyau, wato mutumin ƙwarai.
In Allah ya da ba zan baki kunya ba. Na yi miki wannan alƙawarin.
Ina ga idan ka je gidan yari akwai gudunmuwa da za ka iya bayarwa. Ka musu wa'azi akan illar shaye-shaye, ka kuma ganar da su shaye-shaye halin da ya jefa ka a ciki. Wataƙila za ka samu ladan wannan abin ka aikata shi haka, kuma zai musu amfani. Ku daina kuka, ba kuka za ku yi ba. Ina ganin addu'a za ku yi, amma kuka ba wani magani da zai haifar a wannan al'amari. Ku yi haƙuri don Allah.
Cak! Yanzu Abdullahi yana can cikin kurkuku.
Wallahi yana can an tafi da shi.
To ita Habiban fa?
Tana can gidanta. Ya haƙuri, ya haƙuri, ki daina kuka.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku yafe min. Na san ban kyauta muku ba. Abba, dan Allah dan Annabi Abba ka yafe min. Na san ban kyauta ba. Abba na tuba.
Abin da nake so da ke, a matsayina na mahaifinki, Habiba na yafe maki. Allah ya maki albarka. Shi kuma Abdullahi zan taimaka mashi saboda wannan laifin ba shi ya aikata shi ba. Duk wannan abubuwan da suka faru laifina ne. Ni na jaza waɗannan abubuwan, amma na yafe maki. Allah ya maki albarka.
Abba na gode. Abba na gode, Allah ya saka da alheri. Ya babana, na bi Allah na bi ku. Kuma na yi alkawari ba zan sake saba wa umarninku ba.
Hajiya, ina yaran ne?
Suna gurin wan babansu.
To ai kuwa ina da buƙatar yaran nan kusa da ni. Ku je ta ɗebi kajin nan, ki ɗebi kaji kin ji, ki je ki buɗe firij ki ɗebi kaji, ki dafa na dafawa, ki yi farfesu, ki soya wanda za ki ci, ki ci, ki saki jikinki, kin ji, ki saki hankalin jikinki. Ba na so kina cikin damuwa, Habiba. Kin ji ko?
Tun da abubuwan nan suke faruwa na rasa farin ciki. Na rasa farin ciki a cikin rayuwata. Amma yanzu cikin yardar Ubangiji Allah ya yaye farin ciki na ya dawo. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Kaddara ko sanadi. Komai idan za kai ka kula da duniya.